Ƙasa Angola, inda fa wannan ƙasar fa ta Angola tana kudancin Afirka ne a gabar tekun Atlantika. Kana babban birnin wannan ƙasar fa ta Angola ita ce birnin Luanda. Ranar da wannan ƙasar fa ta samu 'yancin kai shine 11 ga watan Nuwamba na shekarar 1975. Yanzu dai wannan ƙasar tana da shekara ɗaya har shekara 50 kenan da ƙirƙiranta. A cikin wa'annan fa shekarun guda 50 da wannan ƙasar fa ta samu 'yancin kai, ta yi shugabanni ne guda uku, ba su fi su uku ɗin nan ba. Wannan ƙasar fa girmanta ya kai aƙalla square kilomita 1,246,700. Yawan jama'a kuwa a ƙasar Angola fa suna da yawa, inda sun kai aƙalla miliyan 1 har miliyan 39. Kana harshen da suka fi amfani da shi a wannan ƙasar fa shine harshen Portugal. Kuɗin fa da suke amfani da shi a wannan ƙasar fa ta Angola fa ita ce Angolan Kwanza. Kana shugaban ƙasar wannan ƙasar fa shine Lourenço. Mutum mafi arziki fa wannan ƙasar fa ta Angola shine Isabel dos Santos, da kimanin dala ɗaya har dala biliyan 1.1, wanda idan ka juya su zuwa naira wajen naira tiriliyan 1 kenan da ɗigo bakwai. Inda wannan ƙasar fa ta yi iyaka da ƙasashe da yawa, inda ta yi iyaka da ƙasar Namibia, kana ta yi iyaka da ƙasar Zambia, ta yi iyaka da ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, kana kuma ta yi iyaka da ƙasar Jamhuriyar Congo. Addini mafi rinjaye a wannan ƙasar ta Angola ita ce addinin Kiristanci. Tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suke da mai fiye da duk yanda kake tunani a nahiyar Afirka, kana lu'u-lu'u da noma da sauransu hanyar samun kuɗin su kenan.